Ke faɗa wa 'yan biɗa shine wannan ƙararraki ba zai fitar da ku ba. Abin da zai fitar da ku kawai shine kawo aya, kawo hadisi, buɗe ka karanta, iyakarta kenan. Yawa, dan yanzu an wuce wancan babin, babin ƙarya, babin labarin mafarki, babin maganan mawaƙi, babin jita-jita, duka mun ebe su mun yi watsi da su. In kana so mu yadda da magananka, buɗe ka karanta, gwada mana inda yake, sa hannunmu a kai. Wannan shine kaɗai abin da za ka yi ka gama da mu. Amma duk abin da za ka yi wannan ƙara kotu, Guantánamo, ina ne, duk wannan ba.
Hakikanin gaskiya, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi hafizahullahu wa ra'ahu ya samu ɗalibai waɗanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala ko da baya nan muna fatan insha Allahu ba za su ci amanarsa ba. Dr. Jamilu Aliyu Waziru kenan, ɗaya daga cikin manyan ɗalibansa, yayin da yake bayani akan abin da ya faru a kotu tsakaninsa da 'yan addinin Tijjaniya. Insha Allah za mu sauka muku bidiyon insha Allah dalla-dalla, sai ku saurara. Kafin muka saka muku bidiyo, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing wannan channel ɗin. Insha Allah duk lokacin da aka sa sako zai iso gare ku insha Allah.
Sharri da kaidi da makirci da haɗaka bisa ƙarƙashin munafurci waɗanda 'yan bid'a suka yi akan abin da ba su da hujja akan shi kuma ba su da dalili, abin da suke so su cusa mana a cikin addinin mu wanda babu dalili, min qaribin la min qaribin wala min ba'id, babu dalili ta kusa ko ta nesa, da aka samu wasu rubabbun ahlus sunna suke mara musu baya ko suke goya musu baya cikin abubuwan da suke fada. Shine batu da muka yi akan cewa ba shi halatta a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani batu cikin abubuwan da shi bai faɗa ba, a cusa a cikin addinin sa na magana da aka yi ta tataburza a kanta, wanda dalili ya gagara, a ƙarshe suka je suka yi ƙara batu akan cewa mun ce takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kowa ba saboda babu aya babu hadisi. Sun kai ƙara yayin da kuma ba su da dalili, su zo a zauna, zama ya gagara. A ƙarshe muka tattara a jiya kusan an je kotu. To alhamdulillahi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, yadda ya shiga cikin lamarinmu a kotu da kuma wato ainihin police headquarter, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da shiga cikin lamarinmu. Wannan yana gwada mana cewa lallai abin da muke kai gaskiya muke kai, don babu yadda za a yi a zarge ka da zargi irin wannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya wanke ka cikin ƙaramin lokaci ya kasance ba aikin Allah kake yi ba. Ba wanda ya isa ya fitar da kai idan ba Allah ba. To muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, yadda ya kunyata su a police headquarter ya kuma kunyata su a kotu, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da kunyata su, masu neman shiriya a cikinsu kuma Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Don haka mu ba za mu damu da magana mai magana ba, don gama garin jahilai masu magana da tsinuwa, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da kansu ba lura yake, shi da kanshi ba lura yake da su ba. Ana sa su a dangin mahaukata ne. Ko sallah aka tashi za a yi, manzon Allah yakan ce ne liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, yakan ce wanda nake buƙatar su biyo bayana su zamo a kusa da ni ma'abuta hankali ne da ilimi. To kaga lokacin da mahaukaci yake magana, jahili yake magana, ai kaga shi ba ta shi muke yi ba. Tunda a sahun sallah ma manzo Allah ya ce masu hankali yake so su matso kusa, ba jahilai masu wannan zagin ba. To tunda manzo Allah ma ya ce su yi nesa a sahun sallah ma su zo a sahun baya, kuma jahili ya zo yana magana, kai kana kula shi? To a sahun sallah ma manzo Allah sahun baya ya ce ya zauna, a kashin baya yake zama, a sahun sallah ma baya aka ce yayi. Kaga ba ta shi yake yi ba, ana magana ne akan ma'abuta wanda suka san me suke yi. To saboda haka lamari alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ubangiji Allah madaukakin sarki mun gode mishi, kuma wanda yake tabbatar da cewa lallai tafiyar sunna tafiya ce ta gaskiya, kuma Allah madaukakin sarki shi ke tafi da ita. Wallahi duk yadda ka kai ka tozarta wanda kake so ka tozarta, wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai tozarta shi ba, wallahi baka isa ka tozarta shi ba. Iyaka abin da nake faɗa wa 'yan bid'a shine wannan kararraki ba zai fitar da ku ba. Abin da zai fitar da ku kawai shine kawo aya, kawo hadisi, buɗe ka karanta, iyakarta kenan. Yawa, dan yanzu an wuce wancan babin, babin ƙarya, babin labarin mafarki, babin maganan mawaƙi, babin jita-jita, duka mun ebe su mun yi watsi da su.
In kana so mu yadda da magananka, buɗe ka karanta, gwada mana inda yake, sa hannunmu a kai. Wannan shine kadai abin da za ka yi ka gama da mu. Amma duk abin da za ka yi wannan ƙara kotu, Guantánamo, ina ne, duk wannan ba zai fishe ka ba. Sharri, kazafi, duk wannan aikin banza ne, duk kuna yin shi a banza ne wannan. Saboda wannan li'anna hadha la yahtarik sha'ran fi ra'sina. Wannan ba abin da zai sa mu fasa abin da muke kai, saboda mu mun san wallahi akan gaskiya muke. Yawa, kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kunyata su. Allah madaukakin sarki yadda ya tozarta su a hoyar kwata, ya tozarta su a kotu, idan ba za su shirya ba, Allah ya tozarta su a duniya da lahira. Masu ƙoƙarin shirya kuma daga cikinsu da masu neman shirya, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Ya rage naku magoya baya, sai ku tsaya ku auna da hankali ku gani, wai shin mutumin da yake da hujja yana neman a ɓoye wani ne, ko kuma a'a, yana ƙoƙarin ya fito da hujjansa ne? Ai ina da hujja, ba karan ka zan kai dan in yi ta insisting, in tura can, in tura nan, dan in samu a kama ka ba, da laifin da kai da wanda ba kai ba duk in tara maka ba. A'a, ina da hujja, to hujjan zan fito da shi. Yadda ka fito da naka ka faɗa, kai ma kai bayani, ni ma sai in fito da nawa mene in yi bayani. Shikenan, sai mu ba da dama wa masu hankali, ba jahilai dubgaggu waɗanda ba su san me suke yi ba. Yawa, tosassun da ba su san me suke yi ba, ba da su nake yi ba. Sai mu ba da dama wa masu hankali su tantance da kwakwalwansu. Yawa, su yi alƙalanci, shikenan. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya riga ya sanya wa ɗan adam hankali. Yawa, ya sa masa hanya da zai tantance abubuwa tsakanin ƙarya da gaskiya. To saboda haka, tunda Allah ya mana hankali, ya mana tunani, ya mana basira, ai ya gama mana duk wani abu. Sai ya ba mu dama, wa hadainahun, ya ba mu dama, imma shakiran wa imma, shikenan. Yawa, saboda haka muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara shiga lamuran mu. Allah madaukakin sarki ya sa a cikin wannan shari'a da ake yin ta, Allah madaukakin sarki ya sa ita kotu ta yi mana adalci, ta kuma yi adalci ma kowane ɓangare. Batu ne na addini, shi kuma batun addini yana ɗauka Qur'ani da hadisi ne. Da zaran ka kawo gaban kotu, za ta ce to kawo Qur'anin gwada a wajen, kawo hadisin ka gwada a wajen, kawo maganganun malaman da suka yi rubutu sama da shekara 1000 mu gani a ina suka rubuta. In baka da shi kuma, daga nan ya tabbata kai azzalumi ne kuma fasiki ne kai, kuma ya tabbata kai mutum ne wanda kake kiyayya da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga a nan kai ya kamata a hukunta kenan, ko kuma a claiming damage a kanka. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace.